Wace irin masifa ce irin wannan a gurin ku? Ya mace fa kike, mata ne fa ku. Idan wasu suna tsiraicin su, ko Turawa ko a baƙaƙen mu ko a Hausawan mu suna yi, wannan duniya ba ta san su ba, sai su yi su kwana lafiya. Shi ake cewa in wani ya rawa aka bashi kuɗi, wani in yayi duka zai ci. Me yasa kuke yawan jawo mana la'ana ne? Ga mutanen gari babu adalci, sai su generalizing ɗinmu, a dinga ai 'yan Hausa fim 'yan iska ne, matan Hausa fim 'yan iska ne, wane ne, ga sunan la'anannu ne. Ba irin la'ana da ba a mana, amma da ke mu zuciyarmu kyakkyawa ce, ba ma ci baya wallahi. Kowane tsuntsu fa kukan gidansu yake yi. Da irin tarbiyyar da kuka zo da ita kuke nuna mana a cikin film industry. Me yake faruwa ne irin haka dan Allah? Naira nawa za a baki ko kuma dala nawa za a baki ki yadda a yi miki bidiyo ko ki yadda a yi miki hoto? Wace ce ke da? Wace ce ke? Ke da ba kowa bace, kika shigo harkar fim, Allah Ubangiji ya ɗaukaka ki, kuma sai ki wasa da damar da Allah ya baki. Ko kuma kuna yin irin abin da ce ai watan kwaram ɗaya ne da an yi shikenan zancen ya wuce. To ina magana tsakaninku da Allah fa? Kamar ba musulmai muke ba? To ko ba musulmai ba, wani addini ne aka ce kai tsirecin ma? Babu addinin da aka ce mace dinga nuna tsirecinta. Haba, kamar ba ku da makwaba, ba ku da masu gaya muku? Wannan ba hujja ba ce gaskiya. Ban ji daɗin wannan abin da na gani ba. Yau in na waccan ya faru ya wuce, sai kuma wani ka sabon abu ya bullo kuma a Hausa film industry. Saboda me? Mu a da da muka shigo ba a haka wallahi. Ko da da babu social media, amma akwai wayar hannu. Babu inda aka ɗauki wata hoto tsirara, wallahi babu shi. Sai yanzu da harkar social media ta bayyana kuma sannan ku dinga yin abin da za a yi ta watsa ku a duniya. So da duk wacce ta san ta yi wannan hoton tsiraicin, da gaggauta sanin wanda yi mata wannan hoton, da kuma gaggauta sanin yadda za ta yi reconciling da shi, da samu ya je a cire shi. Wallahi in ya bazu a duniya, wallahi wallahi kashinki ya bushe. Haka ake yi. Uwar wata ba za ki zama kakar wata. Abin nan idan ya shiga social media har abada, har jikokin jikokin sai sun gani in sun shiga internet wallahi. Me yasa kuke ja kanku magana? Mu dai alhamdulillah mun shiga harkar fim lafiya, muna kuma cikin ta har yanzu lafiya wallahi. Muna yi da mutuncin mu. Kin zama celeb, kin zama famous, shikenan kuma sai kuma ki komai ya zame miki gashi na arha. Sai an magana a wacce ta yi wanda ya fiye da na ya ce shine me? In wata ta yi fiye da naki ko kuma kafin ke wani yayi, to shikenan shine riba. Bari in yi riba ce a haka. Ba ku tuna baya, ba ku waiwaye. Ba zan kira ki in miki faɗa ni da ke ba. Yadda na gan shi a social media kafin ya baza, wallahi a nan a social media haka ni ma zan miki wannan faɗa. Kowace ce ke, ba zan kira suna ba, kowace ce ta san kanta. Ya ake abin kamar layi ne wannan, in ta fita an fita nata tsirecin, a fita na waccan kuma. Sai an magana a ce ai kaddara ce, bata wuce kan kaddara. Intentionally kai abu ka ce kaddara with intention. Ga ki ana gani ana miki kice wani ku dinga cewa wai kaddara ce. Ina mamakin masu cewa wani abu ya faru a ce wai kaddara ce. Self interest ne wannan wallahi, kuna sani deliberately ake yin shi. Ai sai da niyya. Innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Ba wani aiki da yake yi faruwa wallahi tallahi sai da niyya. Kuma an magana ko mu musulmai ne, mu musulmai ne. To haka musuluncin ya ce ayi? Babu kowane addini ma na duniya, ba addinin da ya ce a ɗauki hoto a yi tsiraici aka rubuta shi a littafin addini na cewa a yi tsiraici, babu shi wallahi. Haba, ya mace, ya mace mai daraja, uwa, kaka, ya mace. Kun taɓa jin an ce mazan industry suna wannan tsiraicin, ana ganin tsiraicin su ne? Yaushe wani hoto ya fita na ɗa namiji na ɗan film industry mu da ya fita? Babu shi. Sai ya mace mai mutunci, ya mace mai mutunci. To gaskiya a gyara, a daina, a daina. Gaskiya ce dole a faɗe ta, dole a faɗi gaskiya, sai dai kar ku ji. Kuma kowa rai yawa daɗi baran mai shi, kowa rai yawa daɗi baran mai shi wallahi tallahi. Amma gaskiya ce dole mu faɗe ta, ko ku ji ko ku gyara, ruwanku. Biyan kuɗi nawa ake? Me kuɗin kwana nawa kuɗin ko wata nawa kuɗin zai ƙare? Me ake ba ku a duniya? Me wani za a baki da tsirecin ki a waje? To kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa. Ba zan kira suna ba, amma wacce ta san ta ɗora, wallahi ta san kanta. Na gani, ba zan kira suna ba, na gani.
Idan ban sa shi ma a wayata ba, da na gani kawai ne to na ce Allah ya shirya. Amma in dai hali ne ake yin shi haka, to kuwa wallahi wata rana za a yi da an sani. Kafin ki fice, in kyau ne, akwai wanda aka kyawawa kamar ki da suka fi ki a da a baya kan ki shigo film industry. Idan suna ne ki zama famous, akwai wacce ta yi sunan da ba ta fi ki, ba ki yi shi ba har yanzu. In kuɗi ne da samun abin duniya, wallahi al'azimu akwai waɗanda suka yi nasu na lokacinsu kuma mai daraja, kuma sun yi, kuma sun aje kadarorin suna nan. So da haka, da wani kyau, da wani suna, da wani dukiya, iyakarsa kenan dai aka zo ake nema ko a film industry. To akwai waɗanda suka samu kafin ke, kuma kowa rabansa yake ci, kuma akwai waɗanda za su zo in Allah ya da su samu fiye da nakin. To me ribar ki fidda tsiraici? Fim ɗin bai isa ba a yi a appearing a fim, a kwalle ka kai komai ki abin ki a fim, kuma sai ya kai surar da Allah yi miki ta ɓoye an nuna ta, shine riba ta. Shi yasa abubuwa na faruwa a dinga ai Allah ne ya kaddaro, in kaddara ce Allah ya za ka dinga dora Allah laifi. Allah ya halitto mu a duniya, ga hanya mai kyau in ka bi kanka, ga hanya mara kyau in kin bi kanki. To ka bi mara kyau kuma ka ce Allah ne ya kaddaro, bayan zaɓi aka baka an kaka duniya, ka zaɓa mai kyau ko mara kyau, shine Alƙur'ani da hadithin manzo sallallahu alaihi wasallam. To kun bijire dokokin da ke ciki, kuma abu ya faru an ce Allah ne ya kaddaro. San rai da san zuciya da kwaɗayin abin duniya, wallahi azimu shine a ranku. Me za ki samu? Miliyoyin nawa za ki samu? Wanda ke da miliyoyin ma ba su yi tsirecin ba, billions ma na kuɗi suke da shi, ba su yi tsirecin surar da Allah ya halitta musu ba. Me abin daɗi, me abin birgewa a hoto ko yin bidiyo na tsiraici har ya shigo duniya a so magani a wayan wance a gani? Ni wallahi bakin ciki ya sama ni da na gani, wallahi hawaye na yi, na rantsi da Allah. A tura miki, na ce a'a, me zan da shi? Ina da zuri'a, ina da baya, ni ba na so ya shiga wayata. Amma tunda na gani, ni dai zan yi kira a social media, zan yi faɗa a social media yadda na gan shi haka zan yi faɗa. In kunne ya ji, jiki ya tsira. In kuma ba za a daina ba, a ci gaba. Ga fili nan, ga mai doki sai su kuwa. Kowa rai iwa daɗi baran me shi. Ni kamar nasiha nake, illa dai za a gan shi kamar faɗa faɗa, amma wallahi nasiha nake. Ni ba isa in hana mace in za ta yi abin ta ba. Duk abin da gwada maku ya za ta yawo trending a cikin social media ne, zamanin social media zuwa da zai bazu ya shiga internet har abada. Kamar ƴaƴa in an haihu da jikoki da abin kunya, a bar dangi da abin kunya. In kuma baki haihu ba, shikenan, danginki da abin kunya. Wannan ba hujja bace wallahi tallahi. Duk abin da za a baku a bidiyon tsiraici ko hotuna picture tsiraici, wallahi tallahi ba wayewa bace. In kuɗi ne, kuɗin me zaki da shi? In ƙauna ce ta sa kika yi wa saurayinki shi, to zai gano wata. Wata zai gano, wallahi wata zai gano, wasu ma zai gano. Kannan kannan bayan ki, ke tsufa ya hau miki lokacin. Ba za ku kwaikwayi mazan mu ba? Lafiyar Allah, mazan yan film industry mu, lafiyar Allah, ba wanda za ka ji an ce yau ga hotonsa tsirara, shi ma ya tsaya tsirara, ko ga bidiyon shi tsirara an ɗauka. Ya kun taɓa ji? Amma sai 'ya'ya mata, mace mai mutunci, uwar wani, kakar wance, wata ran kamar ba ku da mafaɗa, ko kuma kun raina masu faɗa muku ne shi isa ba su isa ba, saboda kuna ciyar da su, ku ne masu kuɗin, shikenan ba su isa su gaya muku ba. Duk kun yi abu, to kun yi abu su ce muku to, tunda ku ne kuke kashe komai na kuɗin. Allah ya shirya. Ba abin da zan ce ni sai dai in ce Allah ya shirya. Ba aibata nake ba, ba tsinewa nake ba. Ina faɗin abin da na gani, kuma ina faɗin gaskiya, ina faɗin yadda za a gyara, in za a gyara, in za a gyara ba a ci gaba. Wallahi in ba za a gyara ba, amma gaskiya ce sai na faɗe ta. Duk abin da na gani yanzu sai na yi bidiyo na faɗe shi, ko me, in Allah ya yarda. In dai na gani sai na yi bidiyo na ɗora a social media na faɗa. Ba zan kira suna ba, amma zan yi faɗa. Ko wace ce ta san kanta. Kuma za ta kai gargara ga wata ran sai na kira sunan. Na sami evidence ɗin na sa a wayata, sai in kira sunan duk inda za mu je mu je. Wallahi nan gaba ma ina jin a wayata zan dinga sawa. In dai na gani zan saka a wayata. In ya so in kira suna. Iyakaci ne duk inda za a je gashi abin da yasa na faɗa. Ina da hujjata. Ina ga abin da zan dinga kenan. In na sake ganin hoton tsirecin wata sai na saka a wayata wallahi. Sai kuma in kira suna in faɗa.
A shirye nake da kowa. To, an yi nasihar an ƙiji, an gani ga wance ya an ƙiji, na wance ya faru, ayoyi tuni zancen ya wuce shi isa. Ayo me haba da ya faru, ayi dan lokaci kaɗan ne kawai, surutu ne na kwana 5 ya wuce, shikenan hujjar ku. To yayi kyau, a ci gaba da gashi. Wallahi